Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. Shiri ne da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, wanda ke yada shirye-shiryensa a nan birnin tarayya na Abuja. Tare da mu yau muna da babban bako wanda za mu yi fashin baki game da lamura da suke tafiya game da tsari na wato yin kwashe kayan masarufi da ake yi a ƙasar nan. Wato idan an yi noma, akwai kayayyaki na musamman wanda ya kamata a kai su ƙasashen waje don a sarrafa su, sarrafa wanda kuma zai kasance wato mutanen duniya za su shiga kasuwa su saya. Najeriya tana da ƙarfin yin haka a kowane lokaci. To amma akwai wasu matsaloli da suke tasowa game da yin haka din. Shi yasa muka kawo babban bakonmu wanda zai mana fashin baki. Idan mun dawo daga hutun rabin lokaci, za mu gabatar muku da wannan babban bako, sannan sai ku ji daga gare mu. Barka da. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda na gabatar muku, shirin namu na yau, maudu'inmu shine za mu tattauna game da tsarin maganan noma da ake yi da kuma sarrafa kaya da ake kwashewa a wato kai su ƙasashen waje don a gyaggyaro su, jama'a su samu su saya don kayayyakin Najeriya ya shiga duniya. Idan shi babban bakon an gabatar da shi, zai muku bayani ku ji ainihin wayansu irin wayannan kayayyaki ne gwamnati suka bari wanda idan an nome su a Najeriya za a fitar da su. Tare da mu muna tare da Alhaji Abdullahi Mai Doya, Chairman Group of Company Mai Yako, kuma darakta ne na Hacienda Nigeria Limited, kuma memba ne na Fangasa, wato kungiyan masu harkan noma da kuma kai kayayyaki ƙasashen waje. Alhaji Abdullahi, barka da zuwa.
Barka da Mal Alhaji Umaru.
To Alhaji Abdullahi, ka san mun kwana biyu muna neman ka don mu ji irin waina da ake tattoyawa a harkan wato kai kayanmu na masarufai ƙasashen waje, wanda ita ce babban sana'anka daga noma. Idan an noma, akan dubi kayayyaki da wanda gwamnati ba su haramta ba, za a ɗibe su a kai su ƙasashen waje don a je a sarrafa don mutane su samu kuɗi, kuɗin shiga da kuɗin da zai zo kuma a samu. Idan kuɗaɗen suka taho, za a samu a nemo ma matasa aiki a wannan ƙasan. Kuma ni ina ɗaya daga cikin wanda muka zaga Kano, muka je kamfaninka na Mayanko a nan Kano. Na ga abubuwan da ake yi, ana sarrafa riɗi, ana sarrafa shinkafa da su citta da kuma har kashu ma. Na ga duk kana niyan yin haka ɗin. Me za ka gaya ma jama'a masu kallon ka game da wannan?
To, assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku da farko ina muku fatan alheri. Kamar yadda ya gabatar, sunana Abdullahi Mai Doya Yakubu, CEO na Mayamco Investment Nigeria Limited. Ni mazaunin Kano ne, amma haifafen cikin garin Lafiyan Bare Bari.
Nasarawa State kenan.
Nasarawa State kenan. Cikin ikon Allah na je Kano karatu, har na samu dama na yi aiki da wani babban kamfani da ake kira Lee Group. Lee Group suna harkoki da dama.
A nan babban birnin Kano
A nan babban birnin Kano kenan, har da Lagos da Abuja.
Na'am, duk suna da branches a wannan
Suna da branches, ai Afirka ne, ko in ce duniya ne. Mr. Lee Group. Suna da babban kamfanin su shine wanda ke Jogana. Duk wanda ke Kano ya san kamfanin takalmi na Jogana. Sannan akwai da dama. Akwai ɓangaren fata, to ni inda ne aiki kenan. Daga nan aka kai ni bangarori daban-daban, a nan na samu kwarewa akan harkokin noma. Kamar yadda ka tambaya, akwai kayayyaki da yawa wadda A gwamnatance, ko in ce a hukumance, an yadda a fidda shi ƙasan waje.
Zuwa ƙasashen waje, na'am.
Domin ka san wannan gwamnati mai albarka da ta zo, tana ƙoƙarin canja akalan samun kuɗin shiga na ƙasan gaba ɗaya. Saboda idan ka duba baya, daga 1955 zuwa 1960 zuwa 1967, ai ƙasan nan gaba ɗaya tattalin arzikin ƙasan ya dogara ne kacokan akan kayan amfanin gona, ma'ana gyaɗa da auduga. Shine abin da ya fi fice a wancan lokacin.
Idan ka koma kudu kuma akwai koko.
Akwai koko.
Na'am, da manja.
Da manja. Ƙwaran manja.
Ƙwaran manja.
Idan ka koma, in ka duba tarihi, zaka ga a 1965 zuwa 1967, ina jin Najeriya tana cikin ƙasa na biyu ko na uku, inda ba manta ba.
A duk duniya kenan.
A duk duniya. Tana cikin ƙasa na biyu ko na uku a duk duniya da take da gyaɗa. Amma ka duba yanzu, abin takaici, ina ganin ba ma cikin ma na 100.
Ban manta lokacin ma a Kano akwai Mishi dalan gyaɗa.
Akwai dalar gyaɗa. Eh, to ai shi wannan dalar gyaɗa da kaji ake ce dalar gyaɗa, dalar gyaɗa. Yadda muke noman gyaɗan ne, volume, yawan gyaɗan da ake samu, sai ya zama na cewa gyaɗa kuma yana da wani abu, idan ba aje shi a inda zai sha iska ba, akwai maiƙo a jikin shi. Idan maiƙon ya tashi, sai ga gyaɗan ya zo ya sami matsala.
Ya lalace.
Saboda haka a lokacin abin da ya fi sauƙi kenan, kamar yadda Turawa suka koya, a samu fili a zuzzuba gyaɗan a gurin yadda zai samu yana sha iska, saboda a ringa ɗaukowa a hankali ana ɗorawa a jirgin ƙasa, yana zuwa Lagos, ana fidda shi ƙasashen
Wato a wannan lokacin ita ƙasar Najeriya ta samu kuɗin shiga sosai.
A ta samu kuɗin shiga sosai, ta samu kuɗin shiga sosai.
To me ya faru haka aka zo yanzu dalan sai dai ka ji suna, babu wannan noman?
To Ni dai gaskiya a iya fahimta ta, sakaci ne daga gun gwamnati, sakaci ne daga gun hukuma.
Gwamnatoci da suka
shuɗe baya. Da sun ilmantar da mutane, sun ilmantar da mutane Yadda a baya da ake noman nan ba ne.
yadda ake yin noman. Noman dama an iya.
Mahimmancin noman ne, mahimmancin noman da ba mu samu kanmu cikin irin wani halin da muke ciki yanzu ba. Ƙasar Najeriya, Allah ya albarkaci ƙasarmu albarka irin wadda ɗan mutum ban tsammanin zai iya tunani. Ba zan manta ba, 2006 akwai minista ɗin ma'aikatan gona na Isra'ila ya kawo ziyarar aiki Kano. Ina cikin tawaga da aka je da Malam Shekarau har Tiga Dam. Aka shiga da shi Tiga Dam, ya dudduba, ya dudduba, ya dudduba. Abin da ya ce, da Isra'ila ne ke da wannan dam ɗin Tiga.
Wannan Tiga Dam na Kano?
Wannan Tiga Dam ɗin na Kano.
Wanda ina jin wani shugaba ne mai shi.
Audu Bako na.
Audu Bako, zamanin Yakubu Gowon kenan.
Eh. Wannan dam ɗin, shi ministan yana cewa da Isra'ila ne ke da wannan dam ɗin, za ta yi amfani da shi ta yi noma da za ta ciyar da Jaziratul Arab Gaba ɗaya.
gaba ɗaya. Wuri da ake ce mishi Middle East.
Middle East kenan, yawa turance, eh.
Kenan ganin Tiga Dam ɗin ya nuna cewa kwaɗayin su, inda su suke da wannan Tiga da noman da za su yi da ba kenan ba su da irin wannan dam ɗin a
Inda suke da wannan Tiga Dam noman da za su ba su da shi. Ai ba ma dam ɗin ba, albarkan da ke cikin ƙasanmu, ai ƙasanmu Allah ya yi albarkaci ƙasanmu sosai ba kaɗan ba. Da gwamnatocin baya sun ilimantar da mutane, sun nuna wa mutane mahimmancin a noma da sarrafa amfanin gona na zamani, yadda za a samu dama ana fidda shi. 2000 and shekaran 2010 da ya wuce, shekaran 2010 da ya wuce, kwanci daga shekaran 2000, okay, da shekaran 2010 zuwa da 11 da 12, mun ta bibiya a ƙasar Amurka ta ce tana son za ta zo ta yi muna refinery a nan, za ta yi ɗaya a Kano, za ta yi ɗaya a Ibadan.
Refinery na mai kenan?
Refinery na sarrafa amfanin gona.
To.
Ai matsalolin da ke damunmu matsaloli ne da yawa. Na farko tukun, ba ma iya yin noman a yadda zamani ta zo da shi.
Inda zamani ta zo da shi.
Sannan na biyu, ba ma iya sarrafa amfanin gonanmu yadda zai shiga Kasuwa ya yi gogayya da kayan wasu ƙasashen waje.
Da kasuwan duniya, a ƙasashen kasuwan duniya kenan.
Ƙasashen duniya, eh.
Kuma ita ƙasa idan tana wato noma ko kuma wasu abubuwa dai na ci gaban rayuwa, idan ba a fitar da shi ƙasashen waje, wato ba za a samu ci gaba ba kenan a harkar samun kuɗi.
Ai ba ma wannan ba. Ai duk lokacin da aka ce ma ƙasa ba ta fidda wani abu da ƙasanta zuwa waje, ai ta wannan ƙasan to in ba ta mai da hankali ba, za ta zama bola na ƙasashen duniya.
Ce maka kenan.
Idan ta zama sai dai kuma ta ci, sannan kuma suna cikin matsala saboda ba za a samu production ba.
Sai dai a kawo mata ta ci kawai, ita ba ta da
In babu production, me yasa yanzu ai rashin aikin yi yayi yawa? Samari matasa suna zaune ba aikin yi, miliyoyin mutane bila adadi da ba za ka ƙirga ba. Da yau a ce gwamnati ta ilmantar da mutane, ta wayar wa mutane kai, gwamnatocin baya da suka shuɗe ta ilmantar da mutane, ta wayar da mutane kai, an ɗora mutane kan harkar noma, wallahi wallahi da mun fice duk duniya. Ban tsammani akwai kasan da za ta yi noma da za ta yi gogayya da mu.
Wato duk baki da muka samu a wurin tattaunawa wannan, idan suka zo, maganar da ake kenan akan cewa gwamnati ba ta ba da muhimmanci da sa ido da kawo kayan wato zamani na inganta harkar noma a Najeriya. Kuma sai gashi a cikin kwanan nan shugaban kasa ya kori wato minista na wato harkar noma da kuma gandun daji, wanda ake ce mishi Nanono.
No.
Yana ɗaya daga cikin matsaloli kenan da ake ta faɗa akan cewa gwamnati ta gaza ko ta kasa taimaka ma harkar noma.
Eh to, ba zan iya tabbatar da wannan ba, amma ina da hakikanin cewa wannan dalilan da kake magana ka yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka sauke shi ministan gona, domin abin takaici ne, abin takaici ne a ce ƙasa irin Najeriya, ƙasa irin Najeriya muna cikin irin yanayi da halin da muke ciki yanzu. Abin takaici ne. Abin takaici ne.
Wannan irin hali kenan.
Kana tambaya na irin wani kai ba nan kasan kake ba, baka gani irin halin da mutane ke ciki.
To kai ne bako mai fashin baki, ni tambaya nake yi.
To yanzu misali, yanzu misali, a duk duniya yanzu, ba zan baka misali na jin da wata ƙasa guda ɗaya, Netherlands, kamar ka ce Holland kenan ko?
Holland, da Netherlands.
Holland gaba ɗayan, Holland gaba ɗayanta ba ta kai jihar Yobe girma ba.
To.
Gaba ɗayan Holland.
Ma kuma gashi a Najeriya ma ba wata jiha
ba ta kai jihar Yobe girma ba. To amma Ba wannan ba, ka san cewa Holland ita ce ƙasa na biyu wadda suke fidda amfanin gona a duniya.
Amma suna da mutane da masu basira. A duniya, na'am.
Ka san Holland ita ce ƙasa na biyu
da kankantan ma jama'a.
da kankantan A to ai Kai kankantan kake dubawa.
amma suna noma.
Gwamnatocinsu da gaske suke. Da gaske suke. Da gaske suke, sun samar wa mutanensu da hanyoyi na rancen kuɗi na ƙwararru wanda za su bashi, wanda sun ga bawa manoman su shawarwari, sun kuma samu musu da injina na zamani za su dinga sarrafa kayayyakin amfanin goyon. Matsalolin da ke damu mu a nan ƙasan matsaloli ne wanda sun ta'allaka, sun kai a tunanina kamar guda uku ko guda huɗu. Kaga na farko, ba ma iya yin noman yadda zamani ya zo da shi. Sannan na biyu, idan mun nome amfanin gonanmu, ba za mu iya fidda shi ƙasashen waje ba, sai dai mu kai shi ko Vietnam ko China ko India. Su kuma a gurin za su sa shi a refinery su ƙara sarrafa shi, su tace shi yadda zai shiga ƙasashen duniya.
Yanzu da kai maganan tacewa, ko da na je lokacin da aka gayyace mu muka je kamfaninka, na ga ana ta injuna suna ta aiki, ana ta gyara riɗi kenan.
Ana ta gyara riɗi kenan,
To kenan baka da wannan capacity din a tabbatar da an refining din wannan abubuwan, duk aikin da za a yi da shi din ma a kasan wajen a iya yin shi a nan Najeriya?
To ai tsaya mana, ba wannan ba ne ba. Shi matsalar ya samu asali ne tun daga gona da aka nome riɗin. Wato shi manomin da ya nome riɗin, waɗansu daga cikin manoma idan suka nome riɗin, sun gyara shi, sun zuba shi cikin buhu, sukan ɗiba ƙasa, ƙasa ɗin daga sani, su cuɗa shi.
Riɗin sannan su zo da shi kasuwa.
Don ya yi nauyi.
Don ya yi nauyi su samu kuɗi. Kaga wannan ba ƙaramin kuma baya ba ne ba wannan abin.
Wato Ita ma harkan cutar tun daga tun daga gona ake yin sa kenan.
Tun daga manoma ai tun daga gonar.
To kai kuma da an kawo ma kamfani sai kai ƙoƙarin fitar da ƙasan.
Idan an kawo ma kamfani, dole ka duba. In ka duba, to za ka sa shi a mashin. Mu mashinan da muke iya amfani da shi yakan iya cire ƙasa, ya cire wasu abubuwan da bai kamata.
Bai kamata yana tare da riɗin ba.
Yawwa. To amma idan ka je ƙasashen waje, za ka ga suna da babban babban mashin wadda zai ware immature, amateur, wanda ma'ana bai kosa ba kenan. Zai ware ƙasa, zai ware baki-baki, zai ware fari, zai fidda su kala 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 yadda za a iya sarrafa su ta hanyoyi da dama. Kuma duk abin nan da mashin ɗin zai cire, za ka ga abu ne wadda yana da amfani ko ga mutum ko ga dabba. To amma matsalar waɗannan mashinonin
Wato shi wannan dattin da aka cire, bakin da ita wanda bata gama inganta su ma suna da amfani kuma.
bai gama kosa ba, Suna da amfani sosai mana, suna da amfani sosai. Ai wasu su da shi ake yin iri kuma da shi. To matsalar mashinar, in ka duba za ka ga suna da tsada, suna da tsada. Dan jari da kake da shi, in ka ce za ka sa ka siyo mashinan, sai ka ga ya cinye ma jarin ka. Saboda haka dole ne ka je ka saya irin wanda za ka iya saya.
To amma ai gwamnati ta kaddamar da banki na, wato bankin da ke ba da ma ma'aikata, manya-manyan ma'aikata ko kuma kamfanoni bashi, wato Industrial Bank kenan na Najeriya. Ba sa iya taimaka ma irin ku 'yan kasuwa da manoma su ba su su siyo musu wannan injin don a samu a sarrafa, saboda akwai makudan kuɗi da gwamnati take warewa musamman saboda yin wayannan abubuwan?
To gaskiya gaskiya ni wannan abin na san shi a hukumance, amma a ƙasa abu ne mai matukan wahala.
Ka taɓa nima?
Kwarai da gaske.
Ka taɓa nima? Ko kuma ko wata ƙungiyar ku ta nema?
Eh to, ban taɓa nima ba. Eh to, ƙungiyar mu yanzu haka tana nema. Yanzu haka muna nema kungiyance. To amma matsalar nan, matsalar ƙasar nan, idan federal government ta fidda wani tsari da zai taimakawa al'umma na ƙasa, to abin takaici, abin takaici, abin mamaki, za ka ga gwamnoni su ne gaba-gaba, su ne gaba-gaba gun hijacking wannan abin da zai taimaka wa mutane. Sai ga idan ba tsananin rabo ba, sai a yi abin a ƙare.
Ba samu ba.
Mu samu ba.
Wato kenan idan na fahimce ka, duk tsari da gwamnati take ma 'yan kasuwa da manoma, manomi ya yi noma ya samu jari hujja, wato ya samu riba, ya sayar ma ɗan kasuwa, ɗan kasuwa shi kuma ya ɗauka ya kai kasuwan duniya. Wayannan taimakon da gwamnati take yi na ware manya-manyan makudan kuɗi don a taimakawa baya kai ga mutane kenan.
Ba za a ce baya kai ga mutane ba, amma gaskiya baya kai ga mutane yadda aka tsara shi. CBN ta sani, gwamnatin tarayya sun sani, ga tsari an fidda shi don a taimaka wa mutane a hukumance, a gwamnatance. To amma idan ba tare kake da 'yan siyasa ba, ko ba tare kake da ko ba kana gindin gwamna ba, to wallahi wallahi wani lokaci sai ga har a yi abin a gama, ku da kuka cika ka'idodi da kuka submitting, kuka cika duk ka'ida da gwamnati ta saka akan wannan abin, sai ga an janye gugu ɗaya. Sai ga wanda ma bai ma san yadda ma ake abin ba yana zaune a cikin gidan shi, kawai za tura mai kuɗi ya je kuma ya lura shi. Shi yasa har yanzu ga an kasa ci gaba.
To kaga kaman wato akwai abubuwa da ita babban bankin ƙasa take yi, wato CBN kenan, ana ce mishi intervention funds. Ta yi intervening akan harkar noma, tana intervening akan harkar kasuwanci da cinikayya, tana intervening akan ilimi da wasu abubuwa. Shin kuɗin da ake ware wa wato ma'aikata, wato ministry ministry, baya zuwa ne ko kuma ba a sarrafa shi ne? Me yake faruwa ne da har ita CBN, wato babban bankin ƙasa, ta ce za ta intervening a kaza, za ta intervening a kaza, kuma a wannan tsarin za ga kuɗaɗen da shi CBN take intervening ba, wato majalisa ba ta ba da hurumin a yi haka din ba, saboda wani ɗan dama Akan dokan CBN din ya ba wato babban bankin ƙasa, wato shugabanta, dama akan cewa yana iya intervene a wayansu abubuwa idan an samu matsala kenan akan wayancan kuɗin ba su isa ba. To gashi kuma alhali kuɗaɗen ba sa isa, amma kuma ana intervention din, kuma duk da haka mutane na kuka a kai.
Ai kamar yadda na faɗa ma, gaskiya wannan gwamnatin ta yi ƙoƙari matuƙa. Dole mu yaba mata. In za ka yi la'akari ga gwamnatocin baya da suka wuce, da a ce gwamnatocin baya da suka wuce sun yi kwatankwacin irin abin da wannan gwamnatin ta yi, da insha Allahu matsalan ba zai kai ga yadda muke ɗin nan yanzu ba. Wannan intervention forms ɗin da aka yi na CBN Anchor Borrowers da sauransu, e gaskiya mutane sun amfana, amma ba mutane ba su amfana yadda aka tsara abin ba. Ma'ana, idan ka duba a cikin kaso 100 na abin da aka gudanar da shi, ko abin da aka gabatar wa gwamnati da shi, kaso 20 ne da biyar ko 20 ke zuwa gun waɗanda ya cancanta, waɗanda ya kamata ce samu wannan Amma kaso 75 zuwa 80 yana kuma gun 'yan siyasa.
A ce sun samu galaba. Wato kenan in na fahimce ka, ita tsari na gwamnati tsarawa ake kawai a takarda, amma idan aka zo wurin wato kaddamarwa, wanda bature ke ce implementation kenan, sai ga akan ba cima nasara ba abin da ake so.
E gaskiya a yanzu halin da muke ciki yanzu, wannan shine babban matsalan ƙasar. A tsarance, a tsare, in ka ga abin da aka tsara, za ka ga abu ne mai kyau, abin sha'awa. To amma gabatar da abin
sai zama matsala.
Sai zama
To kuna magana a matsayin ku na 'yan kasuwa, manya manyan 'yan kasuwa.
Idan mun yi magana, menene amfanin magana mu?
Hannunka mai sanda, gwamnati kaza kaza baya faruwa, tsari da aka yi gashi a rubuce mai kyau, amma ba a samu abin da ya dace.
Yanzu dai gashi Allah ya taimake mu albarkacin gidajen talabijin irin nakun nan, yanzu gashi mun fara magana. Fatan mu Allah Ubangiji ya sa wannan maganganun da muke ɗin nan zai kai ga mahukunta su ji don a ɗauki matakin gyara.
Idan mun gayyace ku kuka zo kuna ba da gudunmawa haka, ai shine za a isar da ilimi, a ilmantar da mutane su fahimci abin da ake ciki a ƙasar nan. To bari mu koma kan harkar maganan fitar da wayannan kayayyaki a ƙasan waje. Kamar su wayansu irin wato amfanin gona ne kuke fitar da su waje, kuma wani ƙalubale kuke tararwa idan an je wurin fita? Kamar in an kai kaya, don yawanci fitarwa ana fitar ta ruwa ne ko ana ɗagawa ta iska ma, ta jiragen sama?
Eh, akwai kayayyakin da ake fidda su ta jiragen sama da amma daga Lagos kawai. Yawanci gaskiya.
Kano Airport da Abuja Airport duk ba international ba?
Kano international ne, to amma ai jiragen wasu wanda suke fidda kayayyakin ba su daman saukowa ba. Amma a ta jirgin sama kenan, eh.
Ta jirgin sama kenan.
Mafi yawancin kayan da ake fidda shi ta sama, gaskiya an fi fidda shi daga Lagos da yawa, domin kaga muna fidda akuyoyi zuwa Egypt. Akuya ɗin nan jajaye da ka sani.
Akwai mai rai abin shi.
Akuya ɗin nan mai rai da ka sani, eh, saboda dabbobinmu na nan Najeriya dabbobi ne da an yarda da ingancin su a duka duniya, domin dabbobi ne da suke rayuwa ta natural abinci.
Wato mun komai namu fa sai ga an ce ingantacce ne a duniya.
Akwai Akwai albarka ne ciki.
A cikin ƙasarmu, eh.
Allah ne Wato Allah ne ya albarkaci ƙasan. Inda ba don albarka da Allah ya yi wa ƙasan ba, ai da babu wata ƙasa ma Najeriya tun tuntuni, tun shekaru 40 ko 30 da wani abu baya da ya wuce.
Saboda rashin iya gudanar da harkokin tsari.
Saboda rashin iya Yau saboda rashin tsari da rashin iya gudanar mulki. Yanzu kamar yadda kake faɗa ne, kaga muna fidda riɗi, muna fidda ƙwallon kashu, muna fidda citta, muna fidda soɓo, muna fidda ɗiyar tafasa.
Na'am, wannan zoɓoroto namu.
Wannan zoɓo ɗin mun, eh, kaga zoɓoroto yanzu ai zoɓoroto na Najeriya a Canada da America ai kuɗi ne ba kaɗan ba. Kuɗi ne ba kaɗan ba. To amma abin takaicin mu, idan muka tashi fidda shi, kuɗin da ake bamu za ka ga kuɗi ne da bai taka kara ya karye a kan abin da su kamfanonin da suke saya a gwamma suke yi ba.
To me ya jawo haka?
Shi ne rashin tsari daga gwamnatocinmu. Ai abin da nake tunawa kenan, rashin tsari daga gwamnatocinmu. Da a ce gwamnatocinmu sun fidda tsari yadda ya kamata, ai kamata ya ce mu a nan Najeriya Zaman nome soɓinmu, akwai kamfanonuwa da za mu kai su sarrafa shi, a mai da shi cikin kwalba ko a mai da shi cikin mazubi, ko na kwalba ko na roba. Sannan a providing din, a samar masa wani abin da zai taimaka mai.
Wato ita Sinadarin nata kenan.
bai lalace ba, eh. Yawwa. To idan ka fidda shi a kasuwan duniya, za ka ga kuɗi ne mai yawa ba kaɗan ba. Zan baka misali yanzu da riɗi.
Na'am na'am.
Yanzu haka riɗi abin da ake sai da kilo a kasuwan Dawanau a yau 595.
1 kilo.
1 kilo kenan, eh, zuwa 500 zuwa 600. To yanzu idan ka ɗauki riɗi kilo 2, kilo 2 ba 1,000 kenan ba?
Na'am.
Da 200 ko?
Da 200.
To idan da yau a ce za mu samu tallafi, za mu samu a ƙwarin gwiwa daga gwamnatocinmu, idan akwai mashin ɗin da in ka saka mai riɗi kilo 2 zai matse maka mai riɗi 1 lita. Man riɗi 1 lita abinda ake sai da shi a kasuwan cikin gida ma ya kai kusan 8,000 ko 10,000.
Lita guda na saboda Amfaninsa.
Lita guda na man riɗi. Saboda amfaninsa, eh. Ya kai kusan naira 8,000 zuwa naira 9,000 a nan kenan. Amma inda kuma zaka, inda Allah zai ce ka samu dama ka packaging ɗinsa yadda ya kamata, ka fidda shi ƙasan waje, to ka iya sai da shi a kuɗin da ya haura naira 15,000. Amma mu mun tashi fidda shi yanzu, mun fidda shi ƙasan waje, zaga abin da muke fidda shi naira 1,200 ko 1,300. To yanzu ka duba bambanci da ke tsakanin
Kuma bayan an ma a cikin kilo din, cire wannan 1 lita na man, ga dusan Tunkusan shi ma yana da amfani.
A cikin kilo ɗin akwai yawa, akwai kuma akwai tunkuzan. Akwai A amfani sosai ma.
To me ake yi da shi shi kuwa?
Ana bawa ana amfani da shi gun abincin kaji na gidan gona. Ana amfani da shi gun yin kek da kake ci, akwai kek ɗin da kake ci. Ana amfani da shi a babbaɗa shi haka nan kan biredi a ƙasashen waje. To kaga wannan su ne matsaloli da muke fama da shi yanzu haka a ƙasar nan.
To Alhaji Abdullahi, za mu je hutun rabin lokaci. Idan Allah ya sa mun dawo, za mu ɗaura daga inda ka tsaya.
To masha Allah.
Zama za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo babban bako zai ci gaba da mana fashin baki. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ka kunna akwatin talabijin ɗinka, za ka ga muna tattaunawa ne da babban bakonmu Alhaji Abdullahi Mai Doya, Chairman Mai Yanko Nigeria Limited, wanda yake a cikin birnin Kano. Kuma sannan yau muna tattaunawa ne akan maudu'in cewa menene makasudin noma da ake a ƙasar nan da kuma ayyuka, wato kayayyaki da ake sarrafawa a fitar da su ƙasashen waje don manoma da 'yan kasuwanmu su samu kuɗi. Alhaji Abdullahi, barka da dawowa.
Barka da.
Muna cikin bayani ɗazun kafin mu je hutun rabin lokaci, kana muna bayanin yanayin yadda ita man riɗi ta kan samo da arziki. Kamar yadda kai bayani, ka ce kilo guda 2 kawai idan an matsa shi ana samun lita na mai guda ɗaya. Ga ita kuma dusan tana da amfanonuka da za yi kenan. Inda ce a nan Najeriya aka yi wannan matsan aka fito da wannan man, wato ba ma 12,000 za a samu ba a cikin man wannan, wato dusar da ya rage da za a yi amfani da shi a ciyar da dabbobi, a kuma yi amfani da shi a yi kek kamar yadda ka faɗa, don sabuwa su ma suna iya kawo kuɗi kenan. Idan ka yi lissafi za ga ana rasa kuɗi da yawa kenan cikin wannan lamuran.
To ai Ai idan ka duba kan harkar noma, ai kamar bauta muke. Bauta muke mu a Najeriya.
Mu Najeriya muna ma wato turawa bauta.
Muna wa Turawa bauta. Saboda kawai Allah bai ba mu gwamnatoci, Allah bai ba mu gwamnati wadda suke da hange da tunanin nesa ba. Akwai hange da tunanin nesa a baki, a takarda, a rubuce, amma an zo aiwatarwa za ga abin ya sha bamban da abin da ake magana a kai. Yanzu ka duba Malaysia, a nan ƙasar Malaysia ta karɓi irin kwakwa, iri na kwakwa, irin Irin kwaran manja.
A nan ta amsa ƙwarai.
Amma yanzu haka nan Malaysia tana cikin ƙasa, ina ganin na biyu ne a duniya akan harkar manja. Mu a ina muke?
Ba ma cikin na 100.
Ba mu ma iya ce ba ma a
Ba ma cikin na 100. Yanzu abin takaici, yanzu wai manja ma na sayo shi daga Malaysia kawai.
Manja ma bai ma ishe mu ba, sai kawowa ake daga ƙasashen.
Yawwa. To sannan uwa uba, shi wannan ɗan abin da ya ɗan rage mana yanzu, duk wanda ke harkan fidda kaya a ƙasar nan yana cikin mummunan hali. Yana cikin mummunan hali.
Bayan ma an samu daman an yi noman.
Bayan an samu daman kenan an yi noman, Ana son a fitar da shi, A samu kuɗin shiga.
an gyara shi, ana son a fitar da su. a samu kuɗin shiga. Wurin fitarwa.
To hanyar fitarwa, gwamnatin nan da ta zo ta rufe boda. Rufe boda nan da ta yi, ta yi shi ne da kyakkyawan manufa. To amma gaskiya ya jefa mutane cikin wani hali mawuyaci. Yanzu idan ka duba port ɗin na Lagos, ai port ne da aka yi shi tun 50s ko 60s.
Tun
Ka duba lokacin yawan mutanen Najeriya, mutum nawa ne a Najeriya?
Ana da yawa, kusan miliyan 200.
Yawwa, yanzu ka duba mu mutum nawa ne. Sannan idan ka duba motoci da ake shigar da shi Najeriya kafin zuwan wannan gwamnatin, kaso 85 zuwa 90 kaga ta Kwatano ake shigo da shi. Yanzu aka ce an daina shigo da shi ta Kwatano, sai dai a zo da shi ta Lagos. Iya motoci kaɗai da za a shigo da shi nan ya fi ƙarfin port ɗin mu gaba ɗaya. Ba mu da gurin da za mu iya shigo da, ba mu da space ɗin da za mu iya karɓar motocin da za su shigo da mu.
Wato idan an kawo su daga ƙasashen waje su shigo ta wato port Najeriya, su yi landing.
Ta port ɗin mu, Sai landing.
Kamar yadda ya kamata. Port ɗin ma ya yi
Ba mu da port ɗinmu na Tin Can da Apapa ya yi kaɗan. To ban sannan
Saboda an samu karuwan jama'a da harkoki.
Kuma ga gwamnatin nan ta zo ta yi kururuwa, ta yi yekuwa cewa mutane su zo su kama noma. Ana son a canja akalan samun kuɗin shigan gwamnatin daga mai ya koma noma.
daga mai a Haka.
Inda gwamnatin baya sun yi haka, to da Najeriya ta ɗara, ko in ce ta wuce halin da take ciki yanzu. Yanzu mutane sun karɓi noman nan, ana noman nan sosai, in banda wannan matsalar rashin tsaro da ya sake dawo da al'amuran noman baya, ai an karɓi noman ai sosai.
An karɓa ƙwarai.
An karɓi noman sosai, ba kaɗan ba. Tun da akwai lokacin da a Dawanau ina ganin mun yi kusan sati 3 ko 4 ana loda mota na riɗi 180 zuwa 200 a da rana.
Trailer kawai na mota.
Tirela kawai na mota wanda za su je Lagos.
Wanda za ka yi Lagos.
To amma abin takaici, wannan gwamnatin da ta zo, ban sani ba, amma kamata ya ce da sun tsaya sun duba, shin lokacin da aka ce za mu rufe boda, bodan da muke da shi na exit, ma'ana na fitar da kayayyaki da na shigar da kayayyaki, zai iya wadatar da kayayyakin da muke fitar da shi da wanda za su shigo da shi? Kaga yanzu muna da port a Onne, akwai a Calabar, akwai a Lagos, ina ganin akwai wani ƙaramin port a Onitsha. Halin da ake ciki yanzu a Lagos, za ka ɗauki mota na riɗi daga Dawanau zuwa Lagos 400,000 ko 450,000, zuwa duk inda za ka ɗauka a cikin Lagos, banda cikin Apapa da Tin Can, 400,000. Ka gane abin da ke nufi?
Kuɗin mota guda.
Kuɗin mota guda tun 30, 400,000 zuwa 450,000.
Trailer.
Amma idan kuma a kwana 2 zuwa kwana 3 motan zai je cikin garin Lagos.
In ya bar Kano ya isa cikin garin Lagos.
In ya bar Kano, Banda eriyan Apapa, banda eriyan Tin Can. Idan motan nan ya je ya sauke maka kaya a wajen Apapa ko Tin Can, ka ɗauka Ijora, kaga daga Ijora zuwa cikin Apapa bai fi kilomita 15 ba. Amma idan kana son ka ɗora kayan akan kwantena daga Ijora zuwa cikin Apapa, sai ka biya 1,200,000.
Bayan wannan kuɗin da aka biya Daga Kano, dubu ɗari huɗu, wajen kilomita kusan 1000 zuwa Lagos.
Bayan wancan kuɗin da ka biya daga Kano,
Ka biya 400 zuwa 450.
Kuma motan ya je a kwana 2 ko 3, eh.
Daga cikin garin ma Lagos din, Ijora zuwa zuwa Tin Can Island.
Daga cikin garin Zuwa Tin Can, a ai ai in ka ce Tin Can, ba ma wanda zai ɗauka ma, ko miliyan 2 zaka ba da shi ba za a ɗauka ba.
Ka ɗora shi akan To, don ba zai shiga ba kome.
To shi mai motan da zai ɗauka ma kayan, abin da yake lissafi, idan ya ɗora wa motansa kaya zai shiga Tin Can, bai san da zai shiga ba.
Bai san ran da zai fito ba.
In ya shiga, bai san da zai fito ba. To kaga akan da wani dalili zai ɗauka ma kaya? A Apapa ne zaka dan samun sauƙi, shine zaka biya naira miliyan 1 da 200 da 300. Wani lokaci yana kai har miliyan 1 da 600,000. To abin takaicin da ka biya wannan kuɗin a Najeriya fa.
A Najeriya.
A Najeriya, eh.
A port ɗinmu kuma.
A Najeriya, port ɗinmu, eh. Wato wannan magana ina faɗa ne saboda su hukuma su gane, su fahimci halin da ƙasan take ciki.
Muna fata suna jin ka, hukuma, tabbas.
Kuma muna faɗa ne dan a yi gyara. Dan a yi gyara. Idan ka ɗora wa mota kwantena, ko na riɗi ko na kashu ko na citta ko na duk wani abin da za ka fi da shi na kayan gona, to idan ka yi sa'a, in ka yi sa'a, Allah ya taimake ka, ya shiga cikin Apapa sati 2 ko 3.
citta,
Amma wallahi wani lokaci mota yakan yi wata 2.
To kuma kai zaka dinga biyan mai motar kenan?
To ai dalilin da ya sa kuɗin motar ya yi tsada kenan.
Ta kai Ta kai miliyan 1 da dubu ɗari shida.
Yawwa, ai wannan shine dalilin, saboda shi kanshi mai motar in ya ɗauka
bai san
bai san da zai shiga ba, bai san da zai fita ba. A ambarariyar
To wai shin jiragen da ake aza musu wannan kwantenan sun ɗauki kayan ne da yawa ake jira wani jirgin ya zo ake samun wannan delay, ko kuma me yake kawo wannan matsalolin?
Wato abin da ke kawo matsalolin nan abubuwa ne in ce kaman guda huɗu ko guda biyar. Kaga na farko shine gwamnati ba ta shirya ba kafin ta rufe boda. Da gwamnati ta shirya, da ta ƙara wasu port ɗin ko a Lagos. Ok, akwai port ɗin da ake a Lekki, amma ka san yanayin irin na ƙasanmu, ba mu san lokacin da za a gama ba, mun dai san lokacin da aka fara. Da za a samar da wasu port, a ce an gyara hanyar jirgi daga Kano, in za ka tura kaya Yawwa, in za ka tura kaya Lagos, baka bukatan ka ɗauki kayanka a mota.
Wannan jirgin layin dogo kenan.
Jirgin ƙasa zai ɗauka ma kayanka tun daga cikin garin Kano har zuwa cikin jirgi. A ce an samar da port ɗin nan kaman a ce a Abuja, a ce an samar da shi kaman a Maiduguri, an samar da shi kaman a Sokoto, dry port kenan, abin da muke kiran dry port kenan, ka gane? Sannan kuma a ce port ɗinmu da ke can Lagos inda jirgin ruwa zai zo, an expanding ɗinsa, ma'ana an ƙara faɗaɗa shi, saboda port yawwa, saboda jirage da yawa su riƙa, saboda port ɗin da muke amfani da shi port ne na zamanin Turawa.
Saboda jirage da yawa su riƙa zuwa suna docking. Da daɗaɗɗe ce.
Da ɗaya port ce, eh.
Ba a yi na zamani ba.
Ba na zamani ba, ba na zamani ba. Port ce tun na zamanin Turawa, ba na zamanin da muke ciki yanzu ba. To da a ce an gwamnati sun yi wannan kafin su rufe boda, to wannan matsalolin ba za su same shi ba. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, hanyoyi da za a shigar da kayan nan cikin port, kamata yi a ce an faɗaɗa hanya yadda mota kamar biyar ko shida za su iya bin, za su iya layi su shiga da kaya.
a lokaci guda
Ka gane?
Na'am.
Kaga kenan ga jirgin ƙasa na shigar da kaya daga dry port zuwa seaport, sannan kuma ga motoci suna shigar da kaya daga cikin garin Lagos zuwa cikin jirgin ruwa. Ka gane? Sannan na biyu, jami'an custom sun taka sun taka rawa.
Wanda suke da hurumin lura da yanayin yadda kaya suke fita ƙasashe.
Yawwa, saboda akwai kayayyakin da idan sun zo ya kamata a ce an a clearing ɗinsu, an samu an fidda su. Idan ka je cikin port ɗin, zaka ga akwai kayayyaki da yawa na mutane wadda Cunkoso da ke haifuwa a kan hanya ya sa wani ya haƙura da kayan ma, ya yi Allah ya isa.
Ba a mishi clearing ba.
Yawa, kai ne
Balantana a kai a sa masa kayan a cikin jirgi ya tafi.
kai ne ka kawo kaya. Kai ne ka kawo kaya, mu ce ko daga China ko daga India ko daga wani ƙasa daga cikin ƙasashen waje. Ka kawo kayan nan, kamfanin jirgin ruwa ya baka kwana 15 ka zo ka ɗauki kwantenan ka, ka sauke musu kayan su, sauke kayan ka, ka da musu kwantena ɗinsu. Sai kayan nan ya zo ya yi kusan wata 2 ko 3
kafin kai a baka ma.
Kafin kai ka iya kai ga kayan. Sai aka zo aka caje ka demurrage. Demurrage da aka caje ka, kaga ya kusan fin kuɗin kayan da ka saya. Ya za ka yi? To akwai kwantinoni da yawa ire-iren irin wannan a cikin port wadda masu shi sun yi Allah ya isa, sun haƙura saboda ba za su iya ba. Da hukumar tashan jiragen ruwa na Najeriya da su ba da izini a ɗebe waɗannan kwantinonin ko a ba wa NPA dai.
Wato Shippers Council kenan. NPA, Nigerian Port Authority.
Nigerian Port Authority, eh. A ba wa su terminal operators wadda suke kula da harkokin gudanarwa a nan bakin tashar ruwan, a ba su wani umarni da kuma kamfanonuwan jiragen ruwa, duk kwantena ɗin da ke cikin port, abandoned container wadda an bashi, a ɗebe shi, a fidda shi daga cikin port, kaga za samu fili.
To ba shine in na tuna custom sukan ce suna yin auctioning containers, ashe na mutane ne dama.
A'a, container ɗin da custom ke auctioning, container ɗin da an shigo da shi ƙasa ba bisa ƙa'ida ba.
Ok, contraband kenan, abinda babu ka'ida kansu.
Yawwa, an shigar da shi ba bisa ƙa'ida ba. Kana ji na?
Na'am.
A ce in aka ebe wa'annan container da suke cikin port, to za a samu wuri. Abin da ke faruwa, akwai jirgin ruwan da ke zuwa Najeriya wadda shi a lissafinsa idan ya zo Najeriya ga iya adadin kwanakin da zai yi, ga iya adadin kwanakin da zai tafi. To akwai jiragen ruwan da in sun zo, misali sati 1 ne zuwa 2 za su sauke su loda su tafi, misali nake ma, kuma mu ce sati 1. To amma wani lokaci akan aji jiragen a can can cikin tsakiyar ruwa, ma'ana bakin gaba kenan, yadda za su zo kafin a ba su izini su zo, yadda za su sauke musu kaya.
Sauke kaya.
Wasu jiragen ruwan sukan iya yin kwana 40, wasu sukan iya yin kwana 50 ba ma ba su izini su zo ba, saboda waɗanda suka zo ba su samu guri da su sauke kayan da ke kansu ba.
Balantana a kawo yansu.
Ballantana a ce to kuma su su tafi. Sannan idan kai da zaka fidda kaya kayi booking, baka samu hanya da zaka shigar da kayanka ba sakamakon cikin port ɗin ya cushe.
Can ba a soke ba, nan ba a fita ba.
Can ba a sauke ba, nan Ba a fita ba.
ba a fita ba.
To kaga da can a ce an sauke, an shiga, an ebe wanda ke ciki, to kaga za a samu gurin da kai za ka shigar.
To su waye suke da responsibility din tabbatar da sokewan da kuma fitarwa? Don a cikin ilimin kimiyya mun san akwai Dockyard Commission, akwai Shippers Council.
A'a, Shippers Council ba ruwansu.
duk suna cikin wannan.
Shippers Council babu ruwansu.
Su tunda su ne masu lura da jiragen.
A'a, Shippers Council babu ruwansu. Waɗanda suke da ruwa da tsaki, ka gani masa Nigerian Custom da Nigerian abin nan da NPA, Port Authority, sannan kuma sai terminal operators.
Port Authority.
Waɗannan hudun su suke da ruwa da tsaki akan saukewa da lodawa, eh.
akan saukewa da
Sannan kuma sai 'yan sanda da aka shigar da su ciki, domin 'yan sanda sun taka rawa gun ƙara cakuɗa matsalolin da ke fama da shi.
Saboda cin hanci da rashawa kenan.
To mu ba za mu je cin hanci da rashawa ba, sai abin da za mu ce
Rashin iya aiki.
Rashin iya aiki da kuma rashin ƙwarewa.
Amma jama'a kuma suna cewa cin hanci ne da rashawa.
To.
Don harka ce ta kuɗi ai, Alhaji Abdullahi, in ka duba shi mai kawo kaya harkan kuɗi ne, mai fitar da kaya harkan kuɗi ne, duk harka ce ta kuɗi.
To ai
Kuma masu asalin wato lura da wayannan lamuran, masu ruwa da tsaki a cikin lamuran nan gaba ɗayan su gashi nan duk ana ganin kuɗi suke tarawa suna zuba ma kansu aljihu.
To tsaya mana, to tsaya, ai su 'yan sanda ai an ƙirƙire su ne don su tabbatar da zaman lafiya da tsaro na dukiya da kuma ran rayukan 'yan ƙasa.
Na mutane. Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Eh.
Haka. To amma a bayanin da kake yi ɗin nan, ai ba sa yin abin da ya kamata.
Abin takaici ne. A ba sa yi.
To kenan akwai cin hanci da rashawa kenan. Dama duk inda kaga ana harka ta hada-hada ya kasance abubuwa baya tafiya daidai, to akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa.
Kana ji na? Kana ji na? Kana ji na?
Eh, kai bayanin wannan.
A ni ba zan ce cin hanci da rashawa ba.
Na'am.
Ka gane? Ba zan ce cin hanci da rashawa ba. Da ma
Saboda kayanka suna can?
Ba wasu da kayan suna can ba.
To shi kenan.
Abin da yasa na ce ba zan ce cin hanci da rashawa ba. Ko ka ba da cin hancin da rashawa ma bukatan baya biya.
To me yake kawo matsala? Ka yi mun bayani me ke kawo matsala, tunda kai ɗan kasuwa ne kuma kana cikin wannan harka.
Babban Kana ji na?
Na'am.
Babban abin da ke kawo matsala, babban abin da ke kawo matsala shine waɗannan abubuwan da na faɗa ma. Na farko, port ɗinmu ya kasa mana.
Ya tsufa, ya kasa.
Ya tsufa. Kayayyakin da ake aiki da shi a gurin kayayyaki ne waɗanda sun riga da sun gaji. Abin takaici, abin takaici, akan iya tsayawa fa awa 4, awa 5 a port ɗin Najeriya sakamakon lalacewan crane.
Wanda zai sauke kaya.
Wanda zai sauke kaya da kan jirgi.
Babu shi ma.
E, ko wani mota da ya je ɗauki kaya ya lalace saboda port ɗin ne ya yi masifan tsukewa. Cunkoso da turmutsitsi da aka samu a ciki.
An tattara masa abubuwa.
Eh, Hadiza ta yi ƙoƙari, ta yi iya ƙoƙari don ta ga cewa ta tsabtace, ta gyara harkan port. Allah ne bai cimma, bai kai ta ga cin manufa ba.
Bata samu cimma gaci ba, eh.
Har aka zo aka sauke ta. Akwai abin da ta yi wa shi column. Wannan column ɗin nan kaga a hukumance, a tsare, abu ne mai kyau, abu ne da duk duniya haka ake amfani da shi, abu ne da zai ke taimakawa gun rage cunkoso a cikin port da wajen port kenan. Wai shi wannan column ɗin da Hadiza ta kawo, amfaninsa idan za ka fitar da kaya, to sai ka sanarwa port cewa to gani Malam Umaru daga gidan tibin Kaftan, na loda kayayyaki na kwantena 5, ina son zan da shi zuwa India. Ta to shikenan, to Malam Umaru, an baka dama ka shigo da kwantenan ka zuwa lokaci kaza. Kaga sun samu wuri kenan.
Ka san mu aikin jarida kawai muke, mu ba ma export.
A ciki. A wai wai misali nake yi.
Kana ba da ka ba da misali da kamfanin ka mana.
To ai to shikenan.
In kuma kana son ka sani a cikin harkar ne, to shi ke sai bar harkar jarida.
A misali nake yi.
zo in shiga nema in fara exporting.
Misali nake baka.
Na'am.
Ka ga kanan ka zo da kayan ka, zaka ce shi ke Malam Umaru, zo da kayan ka, ga jirgin ruwa mun tanar maka da shi, ka kau kayan ka wuce ka tafi. Kaga tsari ne mai kyau.
Tsari ce mai kyau, ƙwarai kuwa.
Sannan wanda zai kau kaya, an faɗa wa jirgin ruwan, to lokaci kaza ne za ka zo, lokaci kaza za ka sauke kaya, kai mai kaya lokaci kaza za ka zo ka sauke.
Kuma da ta haka din an samu an dan rage cunkoson nan da matsaloli da ke wurin.
Wato da farko farkon tsarin
Abubuwa sun kyau.
Abubuwa sun fara, a'a, ba ka yin kyau, abubuwa sun fara yin kyau, sai aka zo aka cakuɗa shi. Mana akwai shafafu da mai, akwai 'ya'yan mora, 'ya'yan mowa Da 'ya'yan bowa.
Da 'ya'yan bowa. To bari mu dawo dai kan ita Hajiya Hadiza da ta sauka daga matsayin wato Darakta Janar kenan na Nigerian Port Authority. Laifin mai ta yi da ya kai ga cire ta, tunda har ku 'yan kasuwa kuna yabawa akan ta fara gyara, ana ganin kuma gyaran zai kai ma matsayi mai kyau a wannan harkar na export and import?
To ai kamar yadda ka faɗa ne, mu 'yan kasuwa kaga ba ma'aikatan gwamnati ba ne ba. Ba mamaki ina ga wannan tambayan kamar kai zai fi kyau, kai zai fi dacewa da ka ansa.
A Akwai tsegumi, ba kwa jin tsegumi? Kuna 'yan kasuwa, killa ku ne kuka yi ta karanta ko kuma
To waye kai ku 'yan jarida jin tsegumi?
To za mu bincika insha Allah, kuma muna kan bincike. To bari mu dawo kan maganan shi kan shi port inda kai magana akan cewa kasan port inda muke da su a ƙasa sun kankanta, sun yi kaɗan, saboda tun zamanin Turawa ake amfani da su.
To idan baka manta ba, zamanin Umaru Musa Yar'adua, marigayi shugaban ƙasa, ya yi ƙoƙarin so ya wato jawo ruwa daga Lagos ya kawo ta nan Kogi Lakwaja don a samu sauƙin irin wannan abubuwan, kayan da za su shigo ta nan gefen a taho da su direct kawai. To me ya faru kuma wannan gwamnatin da ta zo bata asasa wannan tafiyar ba, kuma bata ƙara cewa komai ba game da wannan huɓɓasan da shi shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa Yar'adua ya yi?
To, wannan tambaya da kai, na ji daɗin wannan tambaya da kai, domin abin da nake so na ƙara faɗa a nan yana daga cikin wannan, amma sai ka riga ni. Wannan, sorry, wannan yana daga ciki. Kaga shi Umaru Musa Yar'adua da ya zo, ƙoƙarin da ya yi a samu diversification, a faɗaɗa, ya zama na cewa akwai mashiga da mafita na kaya a ko'ina a ƙasar. Shi ne dalilin da ya sa kaga ya ce to za a gyara Baro, za a gyara Lakwaja, za a yi port a Lakwaja. Cikin ikon Allah, Baro ban je ba, ba zan iya ba da wani abu a kai ba.
Kilasi a kai ba.
E to, amma na je port ɗin Lakwaja. A taƙaice in takaita ma, matsaloli da ya muna yawa, matsaloli da ya ci mu, ya ƙici ya ƙi cinyewa, mun rasa yadda za mu yi. Mun haɗa kai, mun je mun tunkari NIWA. NIWA, port ɗin Baro da port ɗin Lakwaja a hannunsu yake.
Lakwaja.
Mun je mun tunkari NIWA.
Nigerian
Nigerian Inland Waterways.
Inland Kenan.
Mun je mun tunkari NIWA.
Ai hukuma ce a gwamnatance ko?
A gwamnatance. Mun ce NIWA, mu 'yan kasuwa ne daga jihar Kano wanda muke fidda kayayyaki zuwa ƙasashen waje, amma sakamakon cunkoso da ake samu a port ɗin Lagos da Port Harcourt, muna shan wahala gun fidda kayanmu. Gashi nan mun zo mun ga wani akwai port ɗin da kun fara yin sa a Lakwaja, amma ba ku iya ƙarasawa ba. Muna son ku ba mu port ɗin nan, mu za mu saka kuɗi.
Ko 'yan kasuwa kenan.
Mu za mu saka kuɗinmu mu gyara. In muka gyara, za mu kawo kayayyaki da ƙananan ƙananan jirgin ruwa da in mun ɗauko kaya daga Kano za mu kaushe nan. Akwai jirgin ruwa da ake ce da shi barge, wadda za ka iya ɗora mai kamar kwantena 40 ko 20 ko 30.
Kuma ya ɗauka ya tafi abin shi.
Zai ɗauka ma ya tafi da shi. Mun je NIWA, alhamdulillah sun karɓe mu hannu biyu biyu, har sun mun sake koma cikin port ɗin da su, mun je mun a supervising, mun ga duk abubuwan da suka nuna mana. Ce to abin da muke so, mu zo mu zauna mu yi tsari da ku yadda duk kuke ganin cewa yayi, amma mu za mu so ko ku ba mu haya ko kuma ku ba mu mu gina, mu ƙarasa ginin da kanmu, mu yi amfani da shi zuwa wani lokaci mu baku.
A samu yadda za a generating kuɗin shiga.
Sayarwa dai ba za mu ci kusa mana shi saboda kayan gwamnati ne, ba mu ci a sai da mana da shi. To amma kaga da a lokacin Allah ya sa sun yadda muna, sun ansa mana, mun yi wannan abin, zai rage cunkoso a Lagos, domin wasu kayayyaki da muke ɗaukowa daga Kano za mu sauke shi a nan Lakwaja.
To babban bako Alhaji Abdullahi Mai Doya, gashi mun koro bayani mai daɗi ta magana harkan wannan port na Lakwaja, kuma ga lokaci yayi. Za mu dasa aya a nan. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, ina fata idan mun gayyace ka za ka zo ka muna fashin baki. Don ita wannan matsalan tana da yawa.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Kuma na lura muna magana muna ta jan maganganu, abubuwa suna ƙara fitowa. Ina jin za mu ci gaba da wannan tattaunawa wani mako kuma idan Allah ya kai mu.
Insha
Jama'a masu kallon mu, muna muku godiya da sauraron mu da kuka yi, da babban bakonmu da irin fashin baki da ya mana game da lamuran wato harkokin port da noma da shigar da fitar da kaya ƙasan nan da kuma sauran abubuwa da aka ji daga bakin shi babban bako. Muna muku godiya da sauraron mu. Ni Umar Faruk Nasara da ke gabatar da wannan shiri, sai wani jikon.